Alaikum everyone, barkamu da sake shigowa YouTube channel ɗin Maryam Salisu Mai Dala. Kar ku manta ku danna mana subscribe, like, share and comment. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya dai a gurin da Anti Maryam take cewa amma fa gida ya kai gida, abin duniya tamkar ba a san ciwonsa ba. To nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. A hankali ta matso ta shafa kan Samiha, tana shafa mafidarta da take hannun Usman, ta ce Allah yi wa 'ya'yanmu. Wannan yanayi ya sa a yammacin Malam Babba ya sa aka sauke Kur'ani mai girma, fata na gari kenan, Allah ya zauna da ma'aurata lafiya. Karfe 8 daidai Dr. Shahid ya sake turo musu motocin da za a kai amarya. Nasiha mai matuƙar ratsa jiki baban ya yi mata, wanda har ya sake sawa hawayen taɓalliya. Babu yadda za ta yi da auren Samir. Ita inda son ranta ne, tunda dai an ɗaura auren ake so a yi, to sun an yi, amma a ƙyale ta ta yi zamanta a gidanta, gidansu Amin. Ko bodin da take jin takaici duk ranar da za ta koma sai ta ji nafila ne akan wannan. Hankali Baba Habu yake tambaya ta game da abin da ya kasance sadakinta, yaya za a yi da su. Ta ɗago jan ido tana kallonsa. Irin kallon nan ni ma ban sani ba, tana langwabar da kai, daga gani ka san ita ta gama saduda da al'amarin. Hawayen da ke zuba a idonta, hawaye ne kawai yake zuba a idonta. Shi ɗin kuma shi ya daɗa karyawa Baba Habu zuciyarsa, ya ce ya isa, shi kenan, shi kenan. Inna ma ta yi iyayenta sosai, duniyan nan kusan a ce ita tafi kowa sananta, don haka ta yi mata nasiha da har bata san Inna ta damu da ita haka sosai ba sai yanzu. Yadda ta dinga jin tana maimaitawa cewa ki yi haƙuri da komai, duk ma wani wanda zai miki wani abun ba daidai ba ki kalla kawai, sai dai idan abin ne kika ga zai wuce munzali. Sai a yanzu Samihan ta yi magana, mai yiwuwa ma tun safe da ta je a yadda aka ɗaura aurenta. Ta kalli Inna, muryarta a raunana ta ce, "Inar mu to maman Samir kuma fa?" A nan ne Inna ta sake kallonta kawai ta kasa ba ta amsa, haka aka fito da ita. Hankalinta ya yi mugun tashi. Gashi Aisha ma tun duk magariba ta ce za ta je gida ta kai wasu kaya ta dawo, amma shiru. Sai duban hanya take. Ta kalli Anti Maryam da ta riƙe hannunta za ta fita da ita, ta ce, "To anti sista fa?" Ta tafi bata dawo ba. Anti Maryam ta ce, "Aisha ko ni ma na rasa me ya tsare ta, amma tunda motocin da ɗan yawa sai a bar guda ɗaya, idan ta zo sai ta biyo mu." Haka aka fita da ita ba don Samihar taso ba, ita a jira Aishan ya fi a tafi. Anti Maryam sai sauri take ganin tara ta kusa, hakan Samiha ta saddakar aka kai ta gidan Samir, ko ma me zai faru ya faru. Ita ta ƙara karyawa Anti Maryam zuciya, ta sa ta hawaye da har ta zauna har kusan ƙarfe 10 a gidan, wanda Aisha ce ya cancanta ta zauna, to itan kwata-kwata tunda ta tafi bata dawo ba. Gashi kowa ya tafi shiru gidan, har Anti Maryam ta fara ganin rashin hankalinta. Sannan suka jiyo ƙarar motoci guda biyu, Dr. Shahid ne da Samir, sai kuma Nura da Arke suka iso. Yayin da Dr. Shahid da Samir suka shigo falon, Nura da Arke suka tsaya a wajen, wanda dama su a gidan za su kwana. Da sauri Anti Maryam ta miƙe ta ce, "Shikenan, Allah ba mu alheri." Samiha ta riƙe ta gam har karkarwa take. Anti ta ce, "Ba kya son gobe na dawo kenan?" Ta ce, "Ina so." Ta ce, "To sake ni." Dr. Shahid ne ya fara sako kai, sannan ta sake ta da sauri ta koma ta zauna ta ƙara rufe kanta. Samir har da ɗan rusunawarsa suka gaisa da Anti Maryam. Da sauri ta fita, dama akwai direban da yake jiranta zai mayar da ita. Suna shiga wani hotonsu da kwamfuta ta haɗa, tamkar dama dai tare aka ɗauke su Samiha da Samir. Ya bigi idon Dr. Shahid ya ce, "Kai friend, za a haifi huril aini fa a gidan nan." Samir ya ɗan kalli hoton bai ce komai ba, ya yi gaba ya sa hannu ya kunna AC yana cewa, "Kai zafi fa," yana gyara labule. Dr. Shahid ya ce, "To idan ita amarya sanyi take ji kuma fa ko amarya?" Bata tanka mishi ba, shi ma Samir ɗin bai yi magana ba. Ya dawo kusa da shi kan doguwar kujera ya ɗan kishingiɗa, wanda har yanzu bai kalle ta ba. Dr. Shahid ya ce, "Idan kuma ita an yi sa'a ita ma amarya haka take, kaga sai ku yi ta zama a ƙasashen sanyi." Duk magana in dai ta haɗa da ita, Samir shiru yake yi yana ta danne dannen wayarsa.
Ita kuwa Samiha tun shigowarsu ta shiga wani yanayi, musamman da ta tsinkayi ƙamshin turaren Samir wanda ko a ina take za ta shaida shi. Ta ci gaba da yi ƙasa-ƙasa wanda shi Dr. Shahid bai gane ba, amma shi Samir ya gane. Ya bar abin da yake yi yana kallonta. Kukan ya ci gaba da shiga jikinsa. Dr. Shahid yana magana da shi wanda har Dr. Shahid yana magana da shi amma bai ji ba. Ya kalle shi ya yi murmushi ya ce, "Well, ni bari in barka." Tare da duba agogonsa ya ce, "To 11 fa." Ya yi musu addu'a ya miƙe ya ce, "Amarya, kin ƙi mu ga idanun naki ma." Suka fito tare da Samir. Dr. Shahid ya ce, "To a dai ba a sannu, na ga har an fara birkita. Samiha dai she is young. Yarinya ce." Samir ya ɗan harare shi cikin murmushi ya ce, "Sharri kuma za ka yi mani?" Ya ce, "Wani sharri? Kai da ka daɗe da barin duniyar da muke ciki, sai da na taɓa ka fa ka dawo." Gaba ɗaya suka tafa suna dariya. Dr. Shahid ya wuce yana yi musu sallama, yayin da shi kuma ya leƙa Nura ya tabbatar masa da an rufe ko'ina. A hankali ya shiga ya yi ɗan jim a tsaye yana kallon ta kamar wanda ya rasa abin yi. Daga bisani ya tusa wayarsa cikin aljihun wandonsa na baya, ya sa hannu ya kamo nata ya ɗago ta. Kai tsaye wuce da ita gaban madubin da ke cikin ɗakin, a tsorace take bin sa, wanda har mayafinta ya zame daga jikinta ya faɗi ƙasa. Ya sa hannu ya cire ɗan abin da ake rufe madubin, ya matso da ita gabanta ya ce, "Samiha, see your face." Tsawon awanni 2, tsawon amin, tsawon watanni 2 da kwanaki rabansu da su ga juna tun daren da zai tafi Denmark. Sai a yau ɗin da idanuwansu suka haɗu a cikin madubi sun yi shiru suna kallon juna. Daga bisani ta janye idonta ta sunkuyar da kanta, ya juyo da ita suna fuskantar juna. Ya riƙe duka kafaɗunta, hankali yake magana ya ce, "Samiha, kuka, kuka, please stop crying." Yana murza hannunta daga can ƙasa, ya sa hannu ya ɗago haɓarta ya fuskanci fuskarta, idanuwanta suka haɗu. Ta yi saurin rufe idonta, hawaye ya ci gaba da zubowa fuskarta. Samir ya zuba mata ido, rayuwa, rayuwa ita ce wacce yake so a rayuwarsa. Tsawon lokacin da ya ɗauke bai ganta ba, babu wani abin da ta ƙara masa sai kyau sosai, wannan ya ga haka. Ƙamshin jikinta yana ta ratsa hancinsa. Ya sa hannu duka biyun ya share mata hawaye, sannan ya janyo ta suka dawo kan gado ya zaunar da ita. Yayin da shi kuma ya zame ya ɗan tsuguno a gabanta, ya kai nasa hannayen a kan nata da ke zube a kan cinyarta yana kirawo sunanta. Ta kalle shi, kallon da take masa yana ƙara ruɗa shi. Dama can haka idonta yake tsuma shi, ballantana a yanzu da ya haɗu da tsabar gajiya, bacci ga kuka da ta sha. Tsikar jikinsa har tashi take yi da kallon da take mashi, ya yi saurin ɗauke ido don baya son hakan ya ruɗa shi ya rikita masa lissafin da zai manta a yanayin da ya baro mamin shi a ɗazu kafin su taho. Ya jima bai ce komai ba sai da ya saisaita kansa da kyau sannan ya sake kiran sunanta ba tare da ya kalle ta ba. Ya ce, "Samiha, ba kuka ya kamata ki ba yanzu, dukkan wani abu da ya faru ya faru, ya riga ya wuce. Ina son dan Allah ki manta da shi. A yanzu gabanmu kawai za mu duba. Abin da ya faru ya riga ya faru, abin da ya kamata mu yi mu tsaya mu rungumi rayuwarmu ta gaba. Allah ya nufe mu da zama ma'aurata, mu riƙe junanmu da amana." Yana faɗar hakan yana ƙara matsa mata hannaye nufi su riƙe hakan sosai. Ya koma ya zamansa kusa da ita kan gadonta, ya kalli agogo, 12 ce ke neman yi, ya ce, "Samiha, mu gabatar da nafila sai mu koma mu kwanta ko?" Ba ta yi musu ba, ta bi bayansa kamar yadda ya ja hannunta zuwa toilet ɗin da ke manne a jikin ɗakin. Sun idar da sallar nafila, ya yi musu addu'o'i sosai kamar yadda Daddy ya ce su yi. Ko kaɗan ya ƙi yadda su sake haɗa ido, ya mai da ita kan gado, ya jawo hannunta ya sumbata ya ce, "Samiha, zan je in kwanta, ki yi barcinki a nan, kar ki sake yin kuka, idan kika sake zan dawo mu kwana tare." Ta miƙe har ya juya zai fita, ya sake juya ya kalle ta kamar ba zai iya barinta ta kwana ita kaɗai ba, amma ya san ko ya zauna yadda take yi a yanzu ba za ta taɓa sakewa da shi ba, ko da kuwa ba wani abin da zai mata. A falo ya zamansa ya kunna sigarinsa, kallon da mami ta yi mishi a ɗazun shi ya yi ta dawo masa a kan sa. Ga Samiha Can a ɗaki ta zo a matsayin mallakinsa. Abin da ya fi ƙauna ya ji kenan a yau sai ranar farin cikinsa da zai kwana gida ɗaya da ita, amma ya san ga maminsa ita abin ya juye mata ɓacin rai. Yanzu haka ko sun haifi 'ya'ya da Samiha ba za ta so su ba, ya faɗa a ransa. Wanda a fili ya rufe ido ya ce, "Mami, mami, don Allah ki haƙuri ki sa wa aurena da Samiha albarka, shine kaɗai zai ji yadda ni farin cikin da ke tare da Samiha." Hakan ya dinƙa yi yana busar da hayaƙin tabarsa. Lokaci-lokaci yakan tashi ya duba Samiha, sai ya hange ta akan gado kwance, sai ya dawo ya kwanta har akan kujera da ke falon. Har sanda aka fara kiraye-kirayen sallah ya ƙarasa kashe tabar cikin kwali gudar da ya sha, sannan aka kira assalatu. Ƙarfe 7 da mintuna ya leƙa ɗakinta, har kan gadon ya je kusa da ita. Tana kwance amma da alamun ita ma ta tashi ta yi sallah. Ta takure sosai a gado, ta rufe duk jikinta sai fuskarta, don haka ya ƙyale ta ya fito ya janyo mata ƙofa. Yana fita tana buɗe idonta, ita ma yadda bai samu barci ba haka nan ta kwana tana murƙususu. Ƙarfe 8 da mintuna yana sashin Dadi. Dadi ya yi mamakin ganinsa amma ya danne mamakin ganin Samir ɗin. Samir ɗin ya ƙarasa yana gaishe shi. Dadi ya ɗan naƙalce shi kaɗan sannan ya ci gaba da abin da yake ce, "Har ka fito, ina Samiha?" Samir ya ɗan sunkuyi da kai ya ce, "Na baro ta a gida." Sannan ya ɗan yi jim ya ce, "Jiya ai na bar mami kamar ranta a ɓace, na shigo yanzu na shiga bata tashi ba." Ya faɗa yana murmushi don ya ɓoye wa Dadi damuwarsa. Bai san wanda ya riga ka kwana dole ya riga ka tashi ba. Dadi ya shiru yana kallonsa yana nazarin wani abu. Da sauri Samir ya canja hirar kan baƙin da za su tafi yau. Dadi ya ce, "Eh, zuwa ƙarfe 2 motocin za su zo, wasu za su fara gaba." Har zuwa ƙarfe 9 suna tare. Samir ya miƙe zai je ya dubo ko mamin ta fito. Dadi ya kirawo sunansa ya juya ya ce, "Idan ka ga mamin taka sai ka koma gida ku shirya, ƙarfe 2 zuwa 3 za ku wuce Abuja. In ya so sai ku tashi ta can Abuja zuwa Germany." Samir ya zubo mishi ido yana kallonsa. Ya san da komawarsa Germany amma bai ɗauka da wuri haka ba. Ya yi saroro yana kallonsa, ya san magana ɗaya Dadi yake yi, don haka ya amsa kawai ya fita. Sai da Dadi ya tabbatar Samir ya bar gurin mahaifiyarsa sannan ya matsa intercom ta kiran mami. Mami ta yi sallama ta shiga, fuskar ta babu wani yabo babu fallasa. Ta nemi kujera ta zauna tare da gaisuwa. Tsawon lokaci Dadi bai yi magana ba, tamkar babu wani a tare da shi. Daga can ya nisa ya ce, "Samir zai koma gadon asibitinsa, amma ki sani abu ne mawuyaci ya samu lafiyarsa ko ya tashi." A ɗan firgice mami ta ɗago tana kallon Dadi. Ya yi kamar bai gane yadda ta yin ba, ya kautar da kansa, ya kautar da fuskarsa, kansa fuskarsa a haɗe ya ci gaba. "Amma ina so idan kin koma ki yi sallah ki gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya baki ɗa mai biyayya, mai haƙuri, mai gudun ɓacin ranki, mai damuwa da damuwarki, wanda a wannan zamanin na san tabbas irin su ba su da yawa." Ya ɗan numfasa sannan ya ci gaba. "Kuma ki gode wa Allah Samir ɗa ne ya cika ɗan halak. Samir ya nemi ɗiya da auren sunna amma kin ƙi ki yarje masa saboda wani dalili naki na can, to alhamdulillahi. Duk ranar da Samir ya haihu da wani yarinyar nan, ɗa ne ɗan halak, babu mai kiransa da ɗan titi, wanda wannan ba wani abu ba ne a gurin ɗa namiji, musamman wanda ya shiga matsala ta aure irin haka." Jikin mami ya soma yin sanyi, tsoron bakiya ya ci gaba. Tsoron ba kya son aurensa da ita yasa shi ma ya ce ya haƙura. Kin ga ya zaɓi farin cikin ki kenan akan nasa. Yadda muke da haƙƙi a kansa, hakan shi ma yana da haƙƙi nasa haƙƙin a tare da mu. Haka ne ya sa haɗi da dacewar yarinya ya sa na zaɓar masa farin cikinsa da lafiyarsa akan koma mai zai faru ya faru. Abin takaici da damuwa sai gashi ashe duka gurbin biyun ya kamata a toshe masa. Samir ya auri wacce yake so, burin rayuwarsa kenan. Sai gashi rashin haɗin kanki ya sa damuwar dai har yau bata bar shi ba. To babu komai, babu komai. Allah ya raya min shi. Idan kuma sanadiyar hakan wani abun ya faru da shi har na rasa shi, sai ki ji daɗi, ki samu wanda za ki aura wacce kike so. Ya faɗi haka yana girgiza kai ya sake cewa babu komai shi kenan. Yadda ya faɗi hakan kuwa mami ta san ya kai ƙarshe.
Ta san shi, ta san halinsa tsawon sama da shekaru 30. Zuciyarta fal da tsoron yadda ya yi magana. Maganar ta kalle shi bai sake cewa komai ba. Ta san kuma a yadda suke ko za su kuma kwana a haka ba zai sake tanka mata ba. A yadda ta ga yayin ta jima a nan zaune, daga baya hankali ta miƙe, jikinta ya yi bala'in sanyi, ƙafarta kamar ba za ta iya ɗaukar ta ba. Ko da ta koma sashinta tunanin ɗan nata duk ya hana mata sakat, ko a ɗazun da ya shigo ta lura ya ƙara faɗawa a kan sanda ya dawo. Maganar Daddy a hanya take, yadda Samir ke ratsawa ƙasashen waje yana ganin 'yan matan Turawa, ai da tuni labari ya sha bambam. Ba ma zai buƙaci ya yi aure ba. Ita dama ta ɗan sadu da biris ɗin da ta yi da shi ɗin ne shine ya dami yaron. To masu sauraro, a nan za mu tsaya daga cikin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Mai Dala ta rubuta.